والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine darasin mu na 60 da nawa ne? Darasi na 65 a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 28 ga watan uku, hijira da shekara 1447, daidai da 19 ko? Daidai da 19 ga watan 'yan miladiya marar inganci, watan tara suka ce miladiya na da shekara 2025. A jiya mun fara babu tadyi'is sala an waqtiha. Mun karanta hadisi ɗaya, ina ganin ban mai magana kan isnadin ba, lokaci ya ƙure. Babu tadyi'is salati an waqtiha, babin da yake magana game da tozartar da sallah daga lokacinta. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا مهدي عن غيلان عن أنس رضي الله عنه أنه قال ما أعرف شيئا, ya ce ban san wani abu ba wato wanda yake daidai a bisa kan saiti da tsarin sunna, mimma kana ala ahdin nabi sallallahu alaihi wa sallama, na daga cikin ababen da akwai a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Mana sai yana cewa ne ababen da ya sani na addini yadda suke a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, mutane suna ta canza su. Amma yana cewa bai san wani abin da yake daidai ba yadda ya kamata a bisa kan salon shi na yadda yake a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Qila, ka ce mishi as-salatu, to sallah akwai da zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, yanzu ma akwai ta. Qala, ya ce alaysa dayya'tum ma dayya'tum fiha, to ita ma din ba kun tozartar da abin da kuka tozartar ba a ciki, kuna jinkirtar da ita daga lokacinta wanda asali shari'a take so a yi ta a ciki. Wannan ya nuna cewa bai halatta mutum ya jinkirtar da sallah daga lokacinta, wannan shine asali, ko mutum ya tozartar da sallah. قال يتي حدثنا موسى بن إسماعيل أبو سلمة المنقري التبوذكي رحمه الله قال يتي حدثنا مهدي، مهدي واتو مهدي ابن مهران، عن غيلان، دغ غيلان ابن جرير المعلوي، عن أنس، دغ أنس بن مالك رضي الله عنه. قال حدثنا عمرو بن زرارة قال أخبرنا عبد الواحد بن واصلة أبو عبيدة الحداد عن عثمان بن أبي وراد أخو عبد العزيز أنه قال سمعت الزهري يقول. Wato Uthman ibn Abi Warrad yana cewa na ji az-Zuhri radiyallahu anhu wa rahimahu yaqulu, yana cewa dakhaltu ala Uthman ala Anas ibn Malik, ya ce na shigo gurin Anas ibn Malik bi Dimashq, a yankin Dimashq, wato a garin Dimashq. Yace da na shigo gurin Anas wa huwa yabki, yana kuka, yana zubar da hawaye. Fa qultu lahu, nace ma Anas, ma yubkika, mi kenan ga saka kuka, mi ya faru? Qala Anas, sai ce la a'rifu shay'an mimma adraktu illa hadhihi as-salah. Ce addinin nan kun canza shi, kun lalata shi, ba abin da na sani wanda kuke yi a yanzu wanda yake daidai da za a ce dama dama illa hadhihi as-salah, sai dai wannan sallah. Wa hadhihi as-salatu, ita ma sallar da ta rage, qad diyyat, ita ma ta canza, an tuzartar da ita, wato ba a yin ta a lokacinta, da abin da ya kama da wannan. To kaga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, abin da yake nufi da wannan magana, kamar an yi sakaci game da babin addini, mutane sun tozartar da sallah, sannan an yi sakaci daga yin addini yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da shi. Mutane sun shigo da bid'o'i, wani lokaci an shigo da kasawa, Wani lokaci ana yi ba ilimi, wani lokaci a jinkirtar da ibada daga lokacinta. To wannan ne har yasa Anas ibn Malik yake kuka, saboda ghairatan ala addini, wato saboda kishin addini. Ba jam'iyyar siyasa ce gare shi da ta faɗi ba yake kuka, ba takarar aure shi ba aka kasa shi yake masa kuka, ba kasuwanci gare shi wanda gobara ta ce yake kuka. Addini na Allah yana jin damuwa game da shi. Kuma wannan shine zama musulmi na gaske, musulmi na ƙwarai. Zama to kana kishin addini, ba sai an taɓa jam'iyyar ka ta siyasa ko an taɓa kasuwarka ko an taɓa ƙungiyarku ko abin da ya kama da wannan sai ka ji cewa ba ka ji ba ka gani. A yau mun kai matakin da ma in wani ya ga ka hasala saboda wata ɓannar da ta faru wadda ke taɓa addini, shi mamaki yake. Sai me abun hasala? Lakum dinukum waliya din, kowa ya nashi, kabarinka daban nasu daban, kashe kai harkokin ka ƙyale su. Wannan jahilai kenan malam. Wa qala Bakr, ya ce haddathana Muhammad ibn Bakr al-Bursani qala, ya ce akhbarana Uthman bin Abi Za'id, Uthman bin Abi Warrad nahwahu, kwatankwacin irin hadisin da ya gabata. Rawad. قال يتي حدثنا عمرو بن زرارة، يتي عمرو بن زرارة يا باشي لاباري قال يتي أخبرنا عبد الواحد بن واصل أبو عبيدة الحداد البصري السدوسي عن عثمان، دقى عثمان ابن أبي رواد، دقى عثمان ابن أبي رواد. أبو رواد إن سونيش ميمون الخراساني. Idan baka san Uthman ibn Abi Rawwad ba, shine akhu Abdul Aziz, dan uwa ne ga Abdul Aziz ibn Abi Rawwad. Annahu qala ya sami'tu az-Zuhri, ya ce na ji az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri rahimahullahu ta'ala yana ba da wannan labari na cewa ya shiga a gurin Anas. Isnadi na biyu da ya kawo ya ce wa qala Bakrun, ya ce Bakru yana cewa, wato Bakru bin Khalaf kenan al-Basri. Qala ya ce haddathana Muhammad ibn Bakr al-Bursani al-Wasiti qala ya ce akhbarana Uthman ibn Abi Rawad nahwahu, kwatankwacin irin siyaƙin hadisin da Amr ibn Zurara ya rawaito daga Abdul Wahid. Bab al-musalli yunaji rabbahu azza wa jalla, mai sallah yana gana ne da Allah madaukakin sarki. Duk wanda yake sallah to yana gana ne da Allah madaukakin sarki. Kenan ya kamata a ce mutum ka shirya domin wannan sallah ta ɓangaren tsalki da tsafta, sannan kuma in kana sallah ɗin ka tattara hankalinka wuri ɗaya saboda kana gana ne da Allah madaukakin sarki. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أنه قال نسيكي وقال النبي صلى الله عليه وسلم وزل عليه الصلاة والسلام yana cewa inna ahadakum idza salla yunaji rabba, ɗayanku idan yana sallah to yana ganawa ne da Allah madaukakin sarki. Ka rinka jin wannan a zuciyarka lokacin da kake sallah. Da haka da kai kabbara kai sallama da duniya da duk hayaniyar da ke ciki, ka fuskanci Allah da ibadarka, ka tattaro hankalinka da samun khushu'i da natsuwa, saboda kana gana ne da Allah madaukakin sarki. Ba abin da yake wannan daraja daga cikin ibadu, shi yasa babu kamar sallah a cikin ayyuka na aikace da mutum yake aikata a musulunci. Fala yatfilanna an yamini, kada ɗayan ku yayi tohi a ɓangaren shi na dama lokacin da yake sallah. Walakin in dai zai yi shine sai dai tahta qadamihi al-yusra, a ƙasan ƙahur shi ta hagu. Idan ya zama ta gurin da yake sallah ƙasa ne, ba tabarma ba ko moket ko kuma karo ko sauransu. Wa qala Sa'id an Qatada, a riwayar Sa'id daga Qatada ibnu Di'amat as-Sadusi yana cewa la yaftil qaddamahu, kada ɗayan ku yayi tohi a gaban shi, wato abin da yake huskance da shi, qaddamahu gaban shi, aw bayna yadayhi ko kuma a tsakanin shi, wato gaban shi dai kenan. Walakin sai dai in zai yi an yasari yayi a hagu, aw tahta qadamaihi ko kasan kafafun shi.
Wa qala Shu'batu, ya ce la yabzuqa, riwaya shi ya ce kada ya tohi baina yadayhi wala an yaminihi, ko a daman shi, walakin sai dai in zai yi an yasarihi, yayi a hannun hagu, au ko kuma tahta qadamihi, a kasan kahor shi, wato kahor hagu. Wa qala Humayd an Anas, a riwayar Humayd daga Anas, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, yake cewa la yabzuq, kada mutum yayi tohi fil qibla, a saitin alqibla, wala an yaminihi, ko kuma a daman shi, walakin sai dai in zai yi an yasarihi, yayi a hannun hagu idan babu kowa a hagu, aw tahta qadamihi, ko ya kasan kawar shi idan ya zama to gurin kasa ne. In akwai wani a hagun shi kuma wurin ya zama to misali ba kasa bace, to sai dai yayi in yana da tsumma ko ga tuhon shi, amma ba zai yi a cikin masallacin ba. Wannan dai bayani ya gabata kan wannan mas'alolin a can babukan da suka wuce baya. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم البصري قال حدثنا هشام، دقى هشام ابن أبي عبد الله الدستوائي، عن قتادة، قتادة ابن دعامة السدوسي، عن أنس، دقى أنس ابن مالك رضي الله عنه. Yace wa qala Sa'id, Sa'id ibn Abi Aruba yana cewa, wato bil isnad as-sabiq kenan, da isnadin da ya gabata, an Qatada, da Qatada ibn Di'amah as-Sadusi, sai kawo riwaya ta Qatada. Yace wa qala Shu'ba, haka Shu'ba yana cewa, Ibn al-Hajjaj al-Wasiti, a cikin riwaya shi ne da Qatada, cewa la yabzuq bayna yadayhi ɗin zuwa ƙarshe. Yace wa qala Humaydun, Humayd yana cewa an Anas, Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil, عن أنس، دق أنس بن مالك. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا يزيد بن إبراهيم قال حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال اعتدلوا في السجود. Idan kuka zo sujada, ku daidaito a sujada. Daidaita akan sujada kuma ya kumshi ka yi sujada kan gaɓoɓin nan guda bakwai: goshinka da hanci ɗaya, tahin hannayenka guda biyu, guwanka guda biyu, haka ‘yan yatsun ƙahahunka guda 10 ka tankwasa su huskanci alƙibla. Sannan ka buɗe tsakanin cinyoyinka, ba ka matse cinyoyinka. To wannan shi ne al-i'tidal fi sujud. Sannan kuma in ka aje tayin hannayen, ka ɗaga gwiwar hannayenka, kada ta kwanta ƙasan, kada ka shinhiɗa ta, kuma kada ta game da haƙarƙarinka. Wannan duk yana daga cikin daidaituwa a cikin sujada. Wala yabsutu dhira'aihi kal kalbi, kada mutum ka shinhiɗa karan hannayenka a kalkalbi, kamar yadda kare yake shinhiɗa hannayen shi, ya zama to gwiwar hannunka da tayin hannunka duk ka shinhiɗa su a ƙasa. To wannan ka kamantar da kanka da kare kenan. Wa idza bazaqa, idan mutum ya zo za yi tohi, fala yabzuqanna baina yadayhi, kada ya tohi a gaban shi, wala an yaminihi, ko a daman shi, fa innahu yunaji rabbahu, dan saboda yana ganawa da ubangijin shi. قال حدثنا حفص بن عمر، حفص بن عمر الأزدي، قال حدثنا يزيد بن إبراهيم التستري، ها قال حدثنا قتادة، قتادة ابن دعامة السدوسي البصري، عن أنس، دق أنس بن مالك رضي الله عنه. باب الإبراد بالظهر في شدة الحر. Babin da ke karantar da mutum cewa lokacin zahi ana so a jinkirta sallah sai yanayi ya yi sanyi. Wannan sunna ce daga cikin sunnoni. Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da wannan, sannan a aikace ya yi wannan. Kuma an saba samu a cikin zahi ya yi sallah, rana na da zahi. To wannan sai nuna cewa da ya ce a jinkirta ba wajibi ne, ma'ana mustahabbi ne. قال حدثنا أيوب بن سليمان قال حدثنا أبو بكر عن سليمان أنه قال حدثنا صالح بن كيسان قال حدثنا الأعرج عبد الرحمن وغيره عن أبي هريرة. يتي ونافع، هكذا كما نافع مولى عبد الله بن عمر، عن عبد الله بن عمر أنهما، cewa su biyu ɗin nan, dawa dawa, Abu Huraira da Abdullahi bin Umar, haddathahu, sun bashi labari, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, idza ishtadda al-har, idan zahi yayi tsanani, fa abridu bis salati, ku sanya ya sallah. Wannan ba ana nuhin irin abin da mutanen suke a ƙara minti 5, minti 10, ba shi ake nuhi ba. Yanayi yayi sanyi a jinkirta ta sosai.
Fa inna shiddatal har, dan saboda wannan tsananin zahin da ake ji, min faihi jahannama, yana daga cikin shedar jahannama. Kamar yadda ya zo daga Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi yake cewa wuta ce ta kai ƙarar kanta a gurin Allah, ta ce akala ba'dhi ba'dan, saura na ga canye saura. Ma'ana ita da kanta tana kuka da me? Da kanta. To kai tunanin a ce an jarrabe ka ka shiga wannan wutar, wutar da ita da kanta tana kuka da kanta, ta ce saura na ya canye saura. To ita ce ke jiran mutum idan bai aikin ƙwarai ba. Akwai hadisi a Jami'ar Tirmidhi, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce yu'ta bi jahannam, a kiyama za a zo da hutar jahannama, la 70,000 zimam, linzami ɗaya ɗaya sai 70,000 gare ta. Kowane linzami akwai mala'ika 70,000 suna ƙiƙiƙaƙa da ita, tana son ta hizge. Annabi ya ce da za ta kubuce da duk wanda ke hilin tashin kiyama sai ta canye shi. Allah ya gaskiya, waji a yawma idhin bi jahannam, rannan ne za ka kuru-kuru za ka ganta. Ba nan duniya malamai na mawazi kana cewa tatsuniya ce babu ma tabbas, za ka ga tabbas a rannan. Kalla sawfa ta'lamuna, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Za ka ganta a rannan. In ka yi dan kanka, in ma ba kai ba sakamakon a kanka. Malamai kawai gaya ma ne suke. Ka sa ko wanda gani yake in ma bai karɓi wa'azin ba kamar kai ne yake ba haushi. Sai an zo lahira kaga malam can a cikin aljanna kololuwa yana shan shayi tare da Annabi alaihi salatu wassalam da ɗaliban shi ko. To shi da Annabi ya ce huta za ka yi kuka. Kana da gaskiya kan malam shiga shi kadai ko a biya da ɗaliban kenan. To Allah ya kai mu duka. Shi da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wutar jahannama ta kai ƙara a gurin Allah cewa sauranta ya canye saura. Fa azina laha bi nafasayn, sai ba ta izini ta yi shekara so biyu a shekara, ɗaya a lokacin sanyi, ɗaya a lokacin zahi. Duk bala'in zahin da kake yi in ta yi shedani, haka duk ƙarfin sanyi in ka yi shi to lokacin da ta yi shedani. To shi yasa sai ce in aka zo wannan lokacin da rana ke zahi sosai, ana jin zahi, akwai gumi, to ku jinkirtar da sallar azhar. قال حدثنا أيوب بن سليمان المدني قال حدثنا أبو بكر، أبو بكر شيني عبد الحميد ابن أبي أويس الأصبحي، عن سليمان دقى سليمان ابن بلال قال يتي قال صالح بن كيسان، صالح بن كيسان yana cewa حدثنا الأعرج، yace الأعرج wanda shine Abdurrahman ibn Hurmuz ya bashi labari wa ghairu da wani wanda ba shi, wanda suka ce shine Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, ana Abi Hurairah daga Abu Hurairah. Haka wa Nafi'un, haka Nafi'u ma yana riwaya, Maula bin Umar, ana Abdullahi bin Umar daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن المهاجر أبي الحسن أنه سمع زيد بن وهب يحدث عن أبي ذر رضي الله عنه أنه قال يكي أبو ذر الغفاري ɗaya daga cikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam wanda ake cewa Jundub ibn Junada, yace azzana mu'adhdhinun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra. Wata rana mai kiran sallan Annabi alaihi salatu wassalam yayi kiran sallah, wanda shine Bilal. Bayan Bilal yayi kiran sallah, fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce abrid abrid, ka sanyaya ka sanyaya, kada a yi gaggawan sallah, bari yanayi yayi sanyi. Au qala, ko ce mishi yayi intazir intazir, ka jira ka jira, kada a yi gaggawan sallah. Wa qala, yace shiddatul harri, tsananin zahi da ake ji, min faihi jahannama, daga zahi ne na hutar jahannama, shedarta. Fa idza ishtadda al-harru, da haka idan zahi yayi tsanani, fa abridu anis salah, ku jinkirta sallah. Yace sai aka jinkirta sallah din hatta ra'ayna fai'at tulul, sai da muka ga tudanni sun fara yin innuwa. Kina wanda ya nuna me? An jinkirta ta sosai, tunda tudu bai fara yin innuwa sai rana ta fara karkata din. Lokacin ake samu abin nan kenan. Kaga lokacin yana nuna maka cewa rana ta yi sanyi. Kamar yanzu misali irin lokacin da za a ce zahi ya yi zahi, la'asar tana shiga irin ƙarfe 4 da minti 20, To misali kun ga dama sai ku yi azhar, in kun ce za ku jinkirta ku yi aiki da wannan sunna, misali ƙarfe 3:30, kaga rana ta yi sanyi lokacin da aka zo la'asar sai a kai ta can misali ƙarfe 5, ƙarfe 5:30. Amma kun san wani abu, wani lokacin da aka ɗauka 'yan gargajiya suke aiki da sunnan nan, haka ne kuma haka ba? Yawwa, tare da cewa ba wajibi ba ne, amma sunna ce mustahabbiya. Ita kuma sunna ba shar'anta ta aka sunnan ta dan a ƙyale ta ba. A to su sun ce ba gargajiya suke ba, kuke ce musu 'yan gargajiya ba? Su sun yadda 'yan gargajiyan ne su. Yana so ya kifar da su ya ce su a fiƙihu suke karanta shi bana. Eh, a fiƙihu ne suke karanta shi. قال حدثنا محمد بن بشار، محمد ابن بشار wanda thiqa ne, wanda ake malakabi da Bundar, thiqa min suyukh as-sitta. Qala ya ce haddathana Gundar Muhammad ibn Ja'far kenan. Qala ya ce haddathana Shu'ba. Shi Gundar ɗin nan asalin shi agolan Shu'ba ne, matar da ya aura ɗanta ne, da haka sai ya kwankwada mishi karatu, sai ya zama shi ma ya zama malami. Qala ya ce haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ya bashi labari Ibn al-Hajjaj an al-Muhajir Abi al-Hasan, daga al-Muhajir wanda ake ce ma Abu al-Hasan, shine sunan shi ba wasfu ba ne. Al-Muhajir ɗin nan sunan shi ne al-Muhajir Abi al-Hasan. Annahu sami'a Zaid ibn Wahab, cewa yaji Zaid ibn Wahab al-Juhani al-Hamdani yuhaddithu, yana ba da labari ana Abi Dharr, daga Abu Dharr radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا سفيان قال يتي حفظناه من الزهري، ya ce mu har da wannan hadisi daga Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyab, daga Sa'id ibn al-Musayyab surukin Abu Huraira, ana Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, yake cewa idza ishtadda al-harru, idan zahi yayi tsanani, fa abridu bis salati, ku sanya yin sallah, fa inna shiddatal harri, dan tsananin zahin nan, min faihi jahannama, daga shedar wutar jahannama ne. Wa qala, ya ce washtakatin naru ila rabbiha, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wuta ta kai karar kanta a gurin Allah. Fa qalat, tace ya rabbi, ya Allah, akala ba'dhi ba'dan, sashe na ya canya sashe. Fa adina laha bi nafasaini, sai ba ta izini ta rinka sheda so biyu, nafasin fi shita, sheda ɗaya a lokacin sanyi, wa nafasin fi sayf, ɗaya shedar kuma a cikin a lokacin zafi. Sai ce fa huwa ashaddu ma tajiduna min al-har, shine mafi tsananin zahin nan da kuke shi, wa ashaddu ma tajidunahu min az-zamharir, kuma shine mafi tsananin sanyin nan da kuke shi ana yi a lokacin zahi ai zahi, a lokacin sanyi ai sanyi. To kaga wannan ilimi ne scientific su kara a cikin dictionary din su ko? Tunda wannan ina zaka hararo shi in ba Annabi zai gaya maka ba alaihi salatu wassalam. قال حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا سفيان، wani Sufyan ne na ha Ibn Uyayna, kuka ce Sufyan an Zuhri ibn Uyayna min az-Zuhri, an yana riwaya daga Zuhri Muhammad bin Muslim an Sa'id bin al-Musayyab an Abi Hurairah radiyallahu anhu. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي سعيد أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa abridu bi-dhuhri, ku jinkirta sallar azhar a lokacin zahi, fa inna shiddatal harri min fahi jahannama, saboda tsananin zahin nan yana daga cikin, yana faruwa ne dalilin shedar wutar jahannama. Yace tabahu Sufyanu wa Yahya wa Abu Awana an al-A'mash. Can ba ya ce haddathana Umar ibn Hafs qala haddathana abi, baban shi ne ai Hafs ibn Ghiyath, to shi yake rawaito wannan hadisi daga al-A'mash. Shine sai yake ce maka to tabahu Sufyan, Sufyan ya mishi mutaba'a, Sufyan ath-Thawri yayi mutaba'a ga Hafsu ibn Ghiyath wajen rawaito wannan hadisi daga al-A'mash. Wa Yahya, haka Yahya ma ibn Sa'id al-Qattan shi ma ya mishi mutaba'a, wa Abu Awana, da kuma Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri, dukkan su an al-A'mash, daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran. Isnadin na farko Hafsu Umar ibn Hafs ya saba gabata, Sai Hafs bin Ghiyath, shi ma ya sha gabata. Qala, ya ce haddathana al-A'mash Sulaiman bin Mihran qala haddathana Abu Salih Zakwan as-Samman an Abi Sa'id, daga Abu Sa'id al-Khudri, Sa'd ibn Malik ibn Sinan. Babul ibrad bil-zuhri fi safari. Waɗannan hadisai da muka gama karantawa suna magana kan a sanyaya sallah idan lokacin zahi yayi. Wato za ka fahimci cewa kamar cikin gari ake magana. To shi ne sai Bukhari ya kulla sabon babi cewa ba cikin gari kaɗai ba ne wannan sunnar, har a balaguro ma a sanya yin sallah ta azhar fi safari a cikin balaguro. Qala haddathana Adam qala haddathana Shu'ba qala haddathana Muhajir Abu al-Hasan mawla libani Taymillah annahu qala, ya ce sami'tu Zaid ibn Wahb yukhbiru ko yuhaddithu ko yarwi, duk guda ɗaya ne. Ana Abi Dharr al-Ghifari, yana mai riwaya daga Abu Dharr, annahu qala, Abu Dharr ya ce kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun kasance tare da annabi alaihi salatu wassalam fi safarin, cikin balaguro. Fa arada al-mu'adhdhin an yu'adhdhina lidh-dhuhr, sai mai kiran sallah ya so ya kiran sallah domin sallah az-zahr. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce abrid, ka sanyaya. Thumma arada an yu'adhdhina, ya so ya sake yin kiran sallah. Fa qala lahu, ya ce mishi abrid, ka sanyaya. Hatta ra'ayna fai'at tulul, haka aka yi ta jinkirta sai da muka fara ganin innuwa ta tudanni. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna shiddatal harri, lalle tsananin zahi, min fai'i jahannama, dalilin shi shine shidar wutar jahannama. Fa idza ishtadda al harru, idan zahi yayi tsanani, fa abridu bis salati, ku jinkirta sallah. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yana magana yana mai fassara fadar Allah da yake cewa ya tafayyu, wato zilalu, ya zo a suratul Nahl ai ko ya tafayyu zilaluhu. Me ya tafayyu? Yace ai tatamayyalu, tana karkata. Wannan kawai Bukhari ya kashi ne don ya fassara maka kalmar tafayya. Yana daga cikin uslubi da salon Bukhari, wani lokaci yakan amfanar da kai da fassara kalmomi a larabce da kuma yadda suka zo a Qur'ani da yadda magabata suka fassara su. قال حدثنا آدم، آدم بن أبي إياس، قال حدثنا شعبة بن الحجاج الواسطي قال حدثنا مهاجر أبو الحسن، ya ce maula ne libani Taimillahi, shi kuma yana riwaya daga Zaid ibn Wahab al-Juhani al-Kufi al-Mukhadram. Wannan yana daga cikin mukhadramun. Ya musulunta sun annabi yana da rai alaihi salatu wassalam, amma bai samu ya haɗu da annabi ba alaihi salatu wassalam, wanda waɗannan su ne ake ce ma al-mukhadramun. An Abi Dharr al-Ghifari, daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Bab waqtu dhuhri inda zawal, babin da zai nuna maka cewa asalin lokacin azhar yana shiga ne idan rana ta karkata daga tsakiya. Wannan kawai shine ma'auni na shari'a, an gane? Da haka duk littattafan fiqhu da ake karantawa babu saɓani cewa azhar tana shiga ne idan rana ta karkata daga tsakiya. Haka littafan hadisi haka suka kawo. Da haka ba a ƙayyade abin da ƙarhe 2 ba kamar yadda waɗansu ke ɗauka. Akwai ƙasashen da in ka je in ka ce kai sallah ƙarhe 2, kallon ka ma za a yi, an gane? Saboda lokaci ya jima da ma'ana inda za ta yiwu a ƙaddarce in ƙarhe 9 na sahi rana ta karkata daga tsakiya, to azhar ta yi. Shine ka'ida ta shari'a. Tunda annabi alaihi salatu wassalam da ya ba da ka'idar bai ba da ta da agogo ba, lokacin babu ma agogo. To kuma riƙe wannan lokacin kamkam cewa ƙarhe 2 ne, la'asar kuma ƙarhe 4 ne, shi ke sa lokaci ma haka yi sallah lokaci bai shiga ba. Musamman la'asar, wani lokaci za ka ga ƙarhe 4 da minti 5 take shiga, wani ya yi sallah tun ƙarhe 4, baka da sallah. Eh, babu sallah. Lokaci na shiga ƙarfe 4 da minti 5, ka yi sallah ƙarfe 5, ƙarfe 4 daidai, bayan shigo yana shiga da minti 5, to sallar ba ta yi, baka da lada la ta farilla wala ta nafila, kuma an bi ka bashin la'asar. Idan haka mutane su yi hattara, salloli guda biyu aka hima wannan da magari da yake cewa da la'asar da isha'i. Wani lokacin muka dubi gaugawar mutane, kuna gama isha'i, kuna gama magariba kai, kamin in ka dan jinkirta a masallaci kana shiga wani an fara kiran sallah, minti 30, minti 35, kamar dai ana korar su, kamar ce musu ne ake kai ku yi ku gama za a naɗa masallaci a ɗauke shi.
Saboda me? Gaugawa. Kullum mutum ya ɗauka ƙarfe 8, ƙarfe 8, za ne ka samu cewa isha ƙarfe 8. Sannan in ma saitin na haɗowa ƙarfe 8 a nan ƙasar kake, waɗansu ƙasashen ba haka ba ne. To da haka dai abinda an wajibin limamai, yadda shari'a ta zana lokutayyan sallah azhar ga lokacin ta, magariba, isha'i, duka salloli, to ku rinka aiki da abin da shari'a ta zana. Kar ku ɗaukan makanku abin da kuka ɗauka makanku ba tare da ma'auni na shari'a ba. Da haka lokacin azhar nan da aka ce ma a jinkirta azhar yanayi ya sanyi, Bukhari ya kawo wannan babin dan ya nuna maka ba ana nuhin lokacin azhar bai shiga ba ne a wannan lokacin. A wata sunna ce ta jinkirtawa, a jinkirta a lokacin zahi ko da ko lokacin ya shigo. Wa qala Jabir, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam ya kasance wani lokaci yusalli, yana sallah bil hajira, a cikin tsananin zahi. Shi yasa muka ce jinkirtawa din rana ta sanyi mustahabbi. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أنس بن ما أنه قال أخبرني أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم cewa النبي عليه الصلاة والسلام خرج ya hito حين زاغت الشمس, lokacin da rana ta karkata daga tsakiya. Fa sallar zuhura, sai sallar azhar. Fa qama ala al-minbar, sai ya hau minbari. Fa zakara sa'ata, ya fara wa'azi, ya kazancen tashin kiyama. Fa zakara anna fiha umuran 'izaman, ya ga cewa akwai ababe manya-manya masu tayar da hankali da za su faru a tashin kiyama. Sun maƙala, sannan sai ya ce man ahabba an yas'ala an shay'in, duk wanda yake so ya tambaya game da wani abu ko ma menene, falyas'al, ya tambaya. Fala tas'aluni an shay'in, ba za ku taɓa min tambaya game da wani abu ba, illa akhbartukum, face sai na ba ku amsa akai, ma dumtu fi maqami hadha, matuƙar da ina tsaye a wannan gurin. Fa akthara an-nasu fil buka, da wa'azi wa'azi sai mutane suka fara kuka, wannan na kuka, wancan na kuka, kuka ya yawaita. Wa akthara an yaqula, annabi ya yawaita cewa saluni, ku tambaye ni. Fa qama Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi, sai wani ya miƙe daga cikin sahabbai, Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi. Fa qala, ya ce man abi, ya ce tambaya ta shine wane ne ubana na gaske? Fa qala, ya ce abuka Abu Huzafa, abuka Huzafata, babanka shine Huzafa. To kaga yanzu da mahaifiyar shi ta sha kwana, kaga da kuma kai shi aiki. Me amfanin wannan tambayar? Shi yasa summa akthara an yaqula, sannan sai ya yawaita cewa saluni, ku tambaye ni. Da Umar ya fahimci yayi hushi saboda tambayoyin da ake ba su dace ba. Fa baraka Umaru ala rukbatayhi, sai Umar ya gurfana akan gwiwoyin shi. Fa qala, ya ce radina billahi rabba, mun yadda da Allah shi ne abun bauta shi kadai, wa bil Islami dinan, mun yadda da cewa addinin musulunci shi kadai ne addinin da ake bauta ma Allah da shi da gaskiya, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya, mun yadda da cewa annabi Muhammad alaihi salatu wassalam manzo ne na Allah. Fa sakata, sai ya shiru. Thumma qala, sannan sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wato fa sakata din da annabi ne ya shiru alaihi salatu wassalam, thumma qala, sannan sai ya ce uridat alayya aljannatu wan naru anifan, ya ce a yanzu da muke kan mimbarin nan an gitta min aljanna da wuta alaihi salatu wassalam. Fi urdi hadha alha'id, ya ce a faɗin wannan katangar da ke gabana, ya ce falam ara kal khairi wa shar, haka yake a gurin ku. Yace tunda nake ban taba ganin alheri irin wanda na gani yau, ban taba ganin sharri ba irin wanda na gani a yau. Wato a cikin wuta ya ga ababen bala'i masu tayar da hankali, a cikin aljanna kuma ya ga ababen daɗi masu murna. Asuli Abu Huzafa abin da ya sa yi wannan tambaya, waɗansu suna ɗan sukar dangantakar shi ne. Kusa wani lokaci akan samu wanda zaka ji a ƙasa ƙasa na ɗan tsegumi game da asulin shi. To haka mutane ke mishi, ana ɗan tsegumi game da asulin shi. To rannan sai ga ya samu dama, tun da an ce a tambayi kan komai akwai amsa. To sai ga ya samu dama, shi ne sai tashi ya ce manzo Allah alaihi salatu wasallam ayi mahaifi na ce babanka shine Huzafa, wannan da ake jin shine babanka, kenan shubha ta kauce. To kaga shi tunda wannan dalilin yasa ya tambayar, kaga akwai amfani gare shi.
Amma in ba haka ba, asali ka tashi ka ce waye babana, me amfani da zaka samu a ciki? Babu wani amfani. Ba kamar yadda wani ya zo gurin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce aina abi, baban shi ya mutu ne, ce babana yana ce finnar, yana wuta. Ba shi kenan ba, ka samu amsa da kake so. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن أبي المنهال عن أبي برزة أنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الصبح. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallatar sallar asuba, wa ahaduna ya'rifu jalisahu, ɗaya daga cikin mu ya san wanda yake zaune a kusan shi. Asali abin da ke faruwa shi ne, in Annabi ya fara sallah din cikin duhu yake fara alaihi salatu wassalam, amma lokacin da yake sallamewa kana gane wane ne yake kusan ka. Wa yaqra'u fiha, yana karantawa a cikin sallar asuba ma baina 60 ila al-mi'a, daga aya 60 zuwa 100. Kaji maza malam, sahabbai su ne da gaske suke malam. Mugun mutanen mu in kai shahi ɗaya zaka ji wani can baya fara gyaran murya. Wa yusalli adh-dhuhra idza zalat ash-shams, yana sallar az-zahr idan rana ta karkata daga tsakiya. Wal asr, yana sallar la'asar bayan yayi sallah. Wa ahaduna yadhhabu ila aqsa al-madina, mutum zai iya zuwa ɗaya daga cikin mu ya can kololuwar garin Madina, sannan raja'a har ma ya dawo. Wa shamsu hayya, rana tana da haskenta. Yace wa nasitu ma qala fil maghrib, amma na manta abin da ya faɗa game da magariba. Sannan wala yubali, Annabi alaihi salatu wassalam baya kula bi ta'khir al-isha, ne ya jinkirta sallar isha'i ila thuluthil layl, sai an kai ɗaya daga cikin ukun dare. Thumma qala, sannan kuma sai ya ce ila shatril layl, kai yakan kai ta ma har zuwa rabin dare. Wato Abul Minhal da ke ba da hadisin shi da yake cewa Annabi na jinkirta sallar alaihi salatu wassalam har ya kai isha'i ɗaya daga cikin ukun dare. Ya ce kai ila, sun maƙala, sannan sai ce ila shatril layl ma, zuwa rabin dare. Wa qala Mu'az, Mu'az ibn Mu'az sai yake cewa, Mu'az ibn Nasr ne wannan, ba Mu'az ibn Mu'az ba. Wa qala Mu'az, Mu'az ibn Nasr yake cewa qala Shu'ba, ya ce Shu'ba ibn al-Hajjaj yake cewa thumma laqitu, daga baya sai na sake haɗuwa da Abul Minhal ha marratan, a wani karo na daban. Fa qala, sai ya ce au thuluthul layl, wato sai ya samu shakku, yana jinkirta sallan ne zuwa ɗaya daga cikin ukun dare, kaso na farko kenan, ko zuwa rabin dare. Da farko ya ce thuluthul layl, ya ce ila nisfil layl. Da Shu'ba ya sake haɗuwa da shi, sake tambaye shi kan hadisin, sai ya shakku, ya ce au thuluthul layl, ko dai tsakiyar dare ne ko kuma ɗaya daga cikin ukun dare. Amma a riwayar da Muslim ya rawaito ta hanyar Hammadu bin Salama ta an Abi Salama, ya ce ila thuluthil layl, ɗaya daga cikin ukun daren ne. Wannan shine sahihi kenan. Duk salloli na farilla, asali abin da ya falala da lada a yi su a farkon lokaci, duka salloli, amma banda isha'i. Ita isha'i jinkirta ta yahi falala, amma idan ya zamanto jinkirta ta zai kuntata ma mutane, to suna iya su yi abin nan, su rinka yin tun a farkon lokaci. Tun da radda Annabi alaihi salatu wasallam ya jinkirta sallar isha'i, da ya zo ya ce ba dan kar in tsananta ma mutane ba da na rinka yin ta a wannan lokaci. Kenan in akwai tsanani, to shi kenan sai a rinka yi a farkon lokaci. Amma ga mace da ba ta zuwa masallaci, kaga ita tana da damar ta jinkirta, kuma daman da yawan su haka suke, ba mu san sunna ce suke aiki da ita ko daman son jiki ne. Da yawa daga cikin mata zaka ga da an yi isha'i ba take yanke suke, sai za su shiga kwana suke yin ta. An gane? To asali jinkirta ɗin nan zuwa ɗaya daga cikin ukun dare sunna ne. To azhar kuma in zahi ya shigo, to ita ma jinkirta ta har yanayi ya sanyi, shi ma sunna ne. قال يتي حدثنا حفص بن عمر قال يتي حدثنا شعبة ابن الحجاج عن أبي المنهال. أبو المنهال شيني سيار بن سلامة البصري، عن أبي برزة، daga Abu Barzata al-Aslami wanda ake ce ma Nadla ibn Ubaid radiyallahu anhu. Bayan wannan sai ya ce wa qala Mu'adh, huwa Mu'adh la ku ya kuri duba. Qala ce wa qala Mu'adh, ce huwa ibn Mu'adh ibn Nasr al-Anbari. Na'am, Mu'adh ibn Mu'adh al-Anbari, dan ne ba uban ba. Uban shine Mu'adh bin Nasr, yana da ɗa da ake kira Mu'adh. Kenan Mu'adh dan Mu'adh kenan. Mu'adh ibn Mu'adh ibn Mu'adh al-Anbari. Qala ya ce, qala Shu'ba, Shu'ba yana cewa thumma laqitu Abul Minhal, kuma thumma laqituhu marratan. Qala haddathana Muhammadun ya'ni ibn Muqatil qala akhbarana Abdullah, ya ce Abdullah ibn Mubarak ya ba su labari. Qala ya ce akhbarana Khalid ibn Abd Rahman qala ya ce haddathani Ghalib al-Qattan an Bakr ibn Abdullah al-Muzani an Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qala kunna idha sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun kasance in muka yi sallah a bayan Annabi alaihi salatu wassalam bil zaha'iri, a lokacin zahi, in ya gaggauta yin sallah din tun ana cikin zahi, fasajadna, sai muka zo sujada, afwan, fasajadna, sai muka yi sujada ala thiyabina, akan tuhon mu, ittiqa alhar, saboda gudun zafi. Wato jinkirtawa din kamar yadda muka ga yi sunna ne. To wani lokaci Annabi alaihi salatu wasallam azhar din ko ga zahi bai jinkirta ta. To shi ne sai Anas yake cewa sun kasance in suka yi sallah in bai jinkirta ba saboda tsananin zahi, in mutum ya zo sujada sai ya sha tuhon shi, sai ya sujada a kai saboda kiyaye kan shi daga zahi. Da haka wannan ba abun laifi ba ne, wannan bai da laifi. Musamman wani lokaci irin limaman da ke gasa mutane ranar Juma'a, ga ƙasa ta yi zahi, wuraren da ma da guduran za ga wani lokaci waɗansu ma bisa guduran ne, ba ruwan lima haka kawai zai tarar kansu. In kai mishi magana ya ce a ba su zuwa ne da kingin wuri sai na sha hudubar. Ni akwai wanda suka saba gaya mai haka. Wani ya ce ba ma hudubar ba, wa'azi ne ba su zuwa kwata-kwata, sai ran Juma'a muke samun su. Da haka mu kuma sai mu riƙe su, saƙon da baka zo yi tsawon satin nan ba duk sai an isar maka da shi a wannan rana. Duk liman mai na waɗannan fassarori. قال يتي حدثنا محمد يتي يعني ابن مقاتل، محمد بن مقاتل المروزي، قال يتي أخبرنا عبد الله بن المبارك الحنظلي المروزي، قال يتي أخبرنا خالد بن عبد الرحمن السلمي البصري، شي يتي حدثني غالب ابن خطاف، غالب ابن خطاف عفوا بضم الخاء، ابن خطاف القطان، wanda an yi sanin shi da Ibnu Abi Ghailan, haka yi shahara da shi. An Bakr, yana riwaya daga Bakr ibn Abdullah al-Muzani, an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Babu ta'khir adh-dhuhri ila al-'asr, babin da yake nuna hukuncin a jinkirta az-zahar sai la'asar ta zo. Ha, a jinkirta az-zahar sai la'asar ta zo. Wannan ya ɗauka ma'ana biyu. Yana ɗaukar ma'anar aljam'u suri. Me aljam'u suri? A jinkirta azhar sai ƙarshen lokacinta, sai a yi ta a lokacin. Ana ida ta ba da juma ba, sai la'asar ta shigo sai a yi ta. To kaga nan an yi jam'i amma kowace a lokacinta. Sannan yana ɗaukar jam'i na haɗawa a babin lalura. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن زيد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم، شوى النبي عليه الصلاة والسلام، صلى بالمدينة سبعا وثمانيا. أنا أقرم مدينة النبي عليه الصلاة والسلام يا يسلى سبعا، يا يركو إيغو دا بكوي، وثمانيا كما يا يركو إيغو دا تقوس. الظهر والعصر، الزهر دا العصر نو كينا huɗu huɗu gida biyu, takwas kenan. Wal maghrib wal isha su za su zama guda bakwai. Qala ya ce, fa qala Ayyub, ya ce sai Ayyub ya ce la'allahu fi lailatin matira, wato kana nuhin wannan yayi shi ne saboda daren da aka yi ruwa. Qala, sai Jabir ya ce asa, ya ce ina sa ran haka ne. Ma'ana Annabi alaihi salatu wassalam ya saba yi jami'in salloli yana a Madina a zaune, ya hada azhar da la'asar da magariba da isha'i. An fahimta? Kun sa kuma malaman da ke ganin kamar mazhabar Malikiya, su suna ganin azhar da la'asar saboda ruwa misali baka jami'in su. Amma abin da as-sahihi shi ne tana iya kamawa hatta azhar da la'asar din a hada su, kamar yadda wannan hadisin ke nuna. Kuma na iya hada magariba da isha'i misali dalilin ruwa. An gane?
Abin da ya shahi babin jam'i na sallah, asuli hadisan da suka zo kan jam'i a gida, asuli kan ruwa suke magana. An fahimta? A haɗa sallah ta magariba da isha'i misali saboda hadari, ga ruwa nan an fara, ga lokacin sallar magariba sai mu yi sallah, ko an yi ruwan an ida amma cabo yayi yawa. Kenan kaga irin garuruwan da ko ina ka duba pave ne, ko ina ka duba tituna ne masu kyau, wanda da an yi ruwa ruwa za su gudu shige gototi, ba wani damuwa, nan babu zancen jami'i. Amma irin wuraren da adda da saura, za ka iya shigo ma ka biyo cikin kwatami ko ka faɗa wani rame, laka ta kwashe ka, ka kai ƙasa. To irin wannan sai a yi maka uzuri, sai a haɗe sallolin sai a tafi. To amma yin jam'i saboda tawaqqu'ul matari, ana sa ran ruwa za su sauka, ana jam'i akan wannan ko ba a yi? Mafi yawan malamu sun ce ba su da jam'i wannan ba. Misali ga hadari, an ga duk alamar da zaka ce an ganta, amma kun bai taso ba, ana jam'i ko ba a yi? Mafi yawan malaman musulunci ba su yarda da shi. Suka ce saboda ba tabbas ba ne, za ku iya ku ga ya taso dididididi ku yi jam'in ku watse, amma kun bai ruwa ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Yau ba shi ba ma iya faru. To amma shi Imamu Malik a mazhabar shi sun yarda da wannan. In gane? A mazhabar Imam Malik sun yarda, suka ce saboda waɗanda suka san harkar hadari da alamun hadari, in suka ga alamu sun samu zato mafi rinjaye, to ya halatta su yi jami'i, amma da sharaɗi. Wannan sharaɗi shine ba a cikawa a ƙasashen nan namu. An gane? In aka yi alamu kuka yi, sai ya zamanto mai, sai ya zamanto ruwan ba su zo, to za ka maimaita isha'i. Eh, za ka maimaita isha'i. Su malikiya su suka ce ana yi saboda me? Tawakkulul matar ko? To kuma su suka ce in ruwan ba su zo ba, tsammani ne ai. Ba su zo ba ko, to sai kai isha'in ka. Waccan da kai sai Allah ya baka lada ta ka samu nafila ke. An fahimta? Shi yasa in ka kalli maganar malaman da ke cewa kar ai jam'in nan sai an ga ruwa, ta yi gamsarwa. Nan baka da tabbasa da kai jam'i sai gidanka. Amma nan kayi bakwai a jima hadari ya watsi a ce ka maimaita, an baka aiki biyu. An fahimta? Da haka mu dai ba za mu ƙara wannan jami'in ba, daga yau kowa ya shi wannan. Sai mun ga ruwa yanzu insha Allah. Haka matsaloli suke, ana tahiya, wataran kana kan mazhaba ta malikiya kana aiki, in ka gama da tahi da ƙari sai ka ashi. In Allah yarda ba radda za mu makara wajen bin magana ingantacciya. Ko mun shekara duk muna abu, radda muka fahimci dalilin shi mai rauni, to mun bar shi kenan. Dawa mi kake nema ba gaskiya ba? Kar ka bi ta ka sha wahala a lahira. An fahimta? Kar ka wahalar da kanka kan cewa a mazhaba ce kaza ce kaza, ba ka bi mazhaba ba, eh to dalili ya bayyana cewa maganar nan mai rauni ce, sai ka aishi. An fahimta? Tayyib, muje. Qala haddathana Abu Nu'man, shine ku kashi kaji wannan ko babu nan karkai jami'i. Qala haddathana Abu Nu'man al-Fadl Muhammad ibn al-Fadl qala haddathana Hammad ibn Zaid ana Amr ibn Dinar an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Babu waqti al-asr, babin da ke nuna lokacin la'asar. Wa qala Abu Usama an Hisham, Abu Usama yana rawai, Abu Usama Hammad ibn Usama yana rawaitowa an Hisham daga Hisham ibn Urwa, ha yana mai rawaito hadisin Aisha da take cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana yin sallar la'asar a lokacin da rana tana haskawa cikin ɗakinta. Shine ce min qa'ri hujratiha, a tsakiya ko a ƙololuwar wato ɗakin Aisha radiyallahu anha. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن هشام عن أبيه أن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة تكي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسن يصلي العصر، يرى صلى العصر، والشمس لم تخرج من حجرتها، رانا بتهتبا دقا داكنتا. قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر الحزامي قال حدثنا أنس بن عياض أبو ضمرة الليثي المدني عن هشام دقا هشام ابن عروة عن أبيه دقا بابنشي عروة بن الزبير دقا عائشة رضي الله عنها. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, sallal asra, yayi sallar la'asar, wa shamsu fi hujratiha, a lokacin rana na cikin ɗakinta. Lam yadhhari al-fai'u min hujratiha, wato inuwa bata bayyana ba a cikin ɗakinta. Wato in ranar ta haskaka, katangar da ke gabas ɗin bata fara hidda inuwa ba. قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف أبو رجاء البغلاني قال حدثنا الليث بن سعد إمام أهل مصر عن ابن شهاب عن عروة قال حدثنا أبو نعيم قال أخبرنا ابن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنشي، يصلي صلاة العصر، يرى صلاة صلى الأسر، والشمس طالعة، a lokacin rana ta kullo, wato tana haskawa, fi hujrati, a ɗakina, lam yazhari al-fai'u ba'du, katangar bata fara hidda una ba. Wa qala Malik wa Yahya ibn Sa'id wa Shu'aib wa ibn Abi Hafsa wa shamsu qabla an tazhara, rana na nan kamin wato inuwa din ta bayyana. Anan yana riwaya daga Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn qala akhbarana Ibn Uyayna Sufyan an az-Zuhri Muhammad bin Muslim an Urwa ibn Zubair an Aisha. Yace wa qala Malik, Malik ibn Anas yana faɗa, wa Yahya ibn Sa'id wato al-Ansari, wa Shu'aib da Shu'aib ibn Abi Hamza, wa ibn Abi Hafsa wanda shine Muhammad ibn Maisara al-Basri. قال حدثنا محمد بن مقاتل قال حدثنا محمد بن المقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عوف عن سيار بن سلامة أنه قال يتي دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي، yace da ni da mahaifina mun shiga gurin sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abu Barza. Fa qala lahu abi, yace sai mahaifina yace mishi kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli maktuba, ya Annabi yake sallar farilla a wani lokutayya alaihi salatu wassalam? Fa qala, yace yusalli al-hajira, yana sallar az-zahr, allati tad'unaha al-ula, wadda a yau ita kuke kira sallah ta farko, hina tadhadu shams, lokacin da rana ta karkata daga tsakiya. Wa yusalli al-asra, yakan yi sallar la'asar, thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi, sannan ɗayan mu ya koma zuwa masaukin shi, fi aqsal Madina, can kololuwar Madina, wa shamsu hayya, a lokacin rana tana da haske, wato alhayyatu bi ma'ana annaqiyya. Yace wani situ ma qala fil maghrib, amma na manta abin da ya gaya mana game da magriba. Yace wa kana yastahibbu, Annabi ya kasance yana so alaihi salatu wassalam an yu'akhkhira al-isha'a, ya jinkirta sallar isha'i, allati tad'unaha al-atama, wanda kuke kiranta al-atama. Wa kana Annabi alaihi salatu wassalam yakrahu an-nawma qablaha, yana kyamar mutun yayi kwana kamin sallar isha'i, kenan bayan magriba, saboda kwana zai ɗauke karsa isha'i din. Wal haditha ba'daha, da kuma hira a bayanta, wato hira wadda take marar amfani. Wa kana yanfatilu min salati al-ghada, ya kasance yana sallamewa daga sallar sahiya, hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, lokacin da mutum kana gane wa ke kusanka, amma kamin a fara saboda duhu baka gane ma wane ne kusanka, amma ana idawa saboda yana jan sallah din. Shi yasa yace wa kana yaqra'u bis 60 ila al-mi'a, yana karanta aya 100, wani lokaci aya 60, da kamin ya gama sallar yanayi ya dan waye ta yadda kana gane wane ne ke kusanka. Dan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Muhammad ibn Muqatil Abu al-Hasan al-Kisa'i al-Marwazi قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا عوف الأعرابي عن سيار بن سلامة، daga سيار بن سلامة daga أبو برزة الأسلمي رضي الله عنه. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال كنا نصلي العصر، mun kasance muna sallar la'asar, thumma yakhruju al-insanu, sannan mutun ya hita ya tahi, ila Bani Amr bin Auf, zuwa gurin waɗanda ake kira Banu Amr ibn Auf, fa yajiduhum yusalluna al-asra, sai isko suna la'asar. Wato a gurin Annabi an gaggauta alaihi salatu wassalam, su kuma a gurin su jinkirta. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك، مالك بن أنس إمام دار الهجرة، عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه. قال حدثنا مقاتل بن محمد قال حدثنا ابن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو بكر ابن عثمان ابن سهل بن حنيف أنه قال سمعت أبا أمامة يقول، يتي ناجي أبو أمامة Sudai ibn Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu ya kulu, yana cewa sallaitu ma'a Umar ibn Abdul Aziz az-Zuhra. Yace na yi sallar az-zahar tare da Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin tabi'ai wanda shugaba ne daga cikin shugabannin musulmai wanda suka kafa tarihi mai kyau. Shi da ya hau gwamnati, duk dukiyar gwamnati sai da ya dawo da ita, har 'yan uwan shi da suka ci kuɗi, wanda su ne masu sarauta ɗin da mulki, duka sai da ya kwato kuɗin gwamnati ya dawo da su. Sannan kuma aka wayi gari yana yi ma mutane adalci har ta kai inda bai hi talakan shi jin daɗi ba. Bai hi talakan shi jin daɗi ba. Ka yi tsaki ko? Duniyar ta sake malam. To amma kuma kowane mutane da irin, kowane zamani da irin mutanen shi. Yadda kuke haka shugaban ku zai zama. Kamata ku dubi wallahi alaikum. In kun zama 'yan duniya, sai Allah ya baku shugabanni 'yan duniya. In kun zama na ƙwarai, sai Allah ya baku shugabanni na ƙwarai. Kai kana tsammanin al'ummar da Umar bin Al-Khattab ya yi a cikin al'ummar banza ce? La la la. To amma duba mutanen Kufa da lalatattu suka yi yawa a cikin, sai Allah ya hada su da Hajjaju, wanda shi da ka bata mai da rai takobi ce, ka zai cire kanka kuma an wuce gurin. Wanda ya zaburo zai raka shi a kabari. E kamata kunu wallahi alaikum. In na kware kuke, na kware ku samu. Illa la haka haka sunnar Allah take. Wa kadhalika nuwalli, haka Allah ya ce, haka muke jibintar da azzalumai ga azzalumai. Kuma wallahi in kana so kasancewa mu din ne lalatattu ko, jarraba a jikka, ba yanzu masallaci muke ko, a jikka 10 ka dawo asuba ka ɗauke ta. E wai asuba saboda a ba da lokaci mai yawa za ka isko ta. To wanda ke sukar minista ya yi sata, dibar shi a biro ɗin shi nawa ya kalma shi, dibar shi tsakanin shi da matar shi, ya kiwa matar shi shafshaf, amma yana yi ma 'yan mata. Duk akwai wannan cikin mu. Ya ƙi sayan abinci, ya ƙi ɗaukar ɗawainiyar iyalin shi, amma yana hidima a waje. Shi ne kuma za ka yi haifar Allah ya tsine wa minista wani ya yaudare mu. Kai ma a gidanka an tsine ma. Tsinan ne ke shayar tsinan ne ai. Haka ne ake ta hidama. Duk da cikin al'umma ba a rasa mutanen kirki duk yadda aka lalace. Yace na yi sallah tare da Umar bin Abdul Aziz, thumma kharajna, sannan muka hita, ta dakhalna ala Anas ibn Malik. Bayan sun yi sallah gurin Umar bin Abdul Aziz, sallar azhar, sai suka hita suka zo gurin Anas ibn Malik. Fa wajadnahu yusalli al-asr, sai muka isko ya sallar al-asr, yana sallar al-asr. Fa qultu, ya ce sai na ce ma, fa qultu, sai na ce ma Anas, ya am, ya ce ya kai ammina, ma hadhihi as-salah allati sallaita, wata sallah ce kai a yanzu? Qala, ya ce al-asr, sallar al-asr. Yace wa hadhihi salatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce to wannan ita ce sallar manzo Allah alaihi salatu wassalam allati kunna nusalli ma'ahu, wanda muke sallata tare da shi. To kaga a wannan zamanin na su Anas, wannan Umar bin Abdulaziz duk nagartan shi, daga cikin matsalolin da ake fama da su lokaci ana jinkirta sallah, mutane na jinkirin sallah har ta kai inda sun jinkirta sallah ta yadda in ka je masallaci ka dawo, in ka san lokaci, ka san da yanzu azhar ta shi, la'asar ta shi. To Anas haka yake haƙuri da su, ya haka yake haƙuri da su. Ya zo ya yi sallar shi ta la'asar, aka ce mi kai? Ce la'asar, kun jinkirta azhar din ne har sai da lokacin la'asar yayi dabda ya shigo. Wallahu ta'ala al-musta'an. Qala ta haddathana ibn Muqatil, shine Muhammad ibn Muqatil Abu al-Hasan al-Marwazi. Qala ta akhbarana Abdullah ibn Mubarak qala akhbarana Abu Bakr ibn Uthman ibn Sahal ibn Hunayf. Shi wani riwaya daga Abu Umama, Abu Umamata radiyallahu anhu. Wannan Abu Umama ba wancan Abu Umama al-Bahili ba, Sudai ibn Ajlan. La, wannan Abu Umama shine As'ad ibn Sahal ibn Hunayf al-Ansari. Wannan sukan ce tabi'i ne, wannan sukan ce la, shi ma sahabi ne. Sai dai sahabi ne matashi wanda bai ji karatu ba daga Annabi alaihi salatu wassalam. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.